Ciyarwa wannan muhimmin abu ne. Allah ya baka dama mutane su yi azumi ka ciyar da su, ladan da zaka samu ya isa. Manzo Allah yana cewa wanda ibawa mai azumi buɗe baki ya ci, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi irin ladan wanda ya azumi. Kaga yanzu Allah ya ma liɗifi ya ma baiwa, kana da dama ya kaɗan nemo wanda suke karatun Alƙur'ani ko suke salloli suke kaza suke kaza cikin azumi, kana fito da shi ka ba su, to duk abin da Allah zai ba su kai ma sai Allah ya baka. To kenan wajibi ne mu sani duk wanda Allah ya bawa dama ne ya ciyarwa da azumi, kai iyayenka, sannan kai karatu Alƙur'ani, saboda wata ne daman na menene? Na Alƙur'ani ne ko? Haka Allah ya ce shahr Ramadan allazi unzila me fil Qur'an, ya ce kuma inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Me Allah ya saukar a Lailatul Qadr shine Alƙur'ani. To kenan tunda haka ne, to wajibi ne gare mu mu iya ƙoƙari wajen mun yi wannan gaggawa, mun yi wannan hidima. Sannan daga cikin sunan da ake so na azumi akwai ta'jilil fitri wa ta'khirus suhur, jinkiri na me? Na buɗe baki, da wato jinkirin sahur da gaggawa buɗe baki. Lalle a nan gurin dole mu jan hankali ga ladanai, dan ladanai su san irin nauyi da haƙƙi da Allah ya ɗora musu. Ko? Ko ba haka ba mutaka? Eh, ladanai dole ku sani. Dole ladanai fa nake cewa, to ai na kamar to shi ya saka hoto. To na farko dai dole su sani, kar ku dinga yin gaggawa kuna kira lokaci bai ba, musamman da asuba, ko ku bari mutane su ci su ƙoshi sannan sai ku kira. In lokaci ya ku gaggawa ku kira, shine sunna ko? Eh, haka manzo Allah ya ce ta'khiru suhur wa ta'jil futur, ai jinkirin yin sahur sannan kuma ai gaggawa cikin buɗan me? Buɗe baki. In za a buɗe baki a yi shi da wuri, in za a yi kuma a yi wannan shi kuma a yi gaggawa. To ana buƙatar wannan saboda a sami albarka. Kuma kamar yadda nake faɗe, duk sanda Allah ya ba mutum dama ya yi iya ƙoƙari wajen kula da harkar ciyarwa. Allah ya baka dama ka dinga ƙoƙari, ko ruwa ne ka siyo ka raba mutane su sha na buɗe baki, su sha kawai, ladan da za a samu ya isa. Kar ka ce sai na yi abin da za a yadda da ni ko za a so ni ko a ce ya yi, ba wannan ake buƙata ba. Kawai ka yi iya abin da ka san za ka iya yi. Akwai abubuwa guda uku ɗan adam a cikin wannan abubuwan guda uku ba shi da dama ko iko a ransa ice sai kowa ya gamsu da shi a wannan. Babu. Ba ka neman sai an ce an yarda, kawai ka nemi yardar Allah. Abu na farko shine ka ce kowa sai ya yarda da ni, kowa sai ya so ni. Kaga ba wannan zance. Duk mutumin da ya ɗau wannan ukun ya ɗora kansa, to ya jefa kansa cikin halaka. Ba inda aka ce sai kowa ya yarda da ka ya so ka. Duk yadda kake, duk kirkinka, duk mu'amalarka, kowa ba zai so ka ba. Wanne zai so ka, wani ba zai mi ba, wani ba zai so ka ba. Domin inda wanda za a so gaba ɗayansu su ne annabawa. To shi ma Allah da ya mutanen ya halatta ya komai, akwai wanda suna nan ba sa son Allah. Allah ne ya yi komai amma ba sa son sa, faɗa suke da Allah. To ai kaga yanzu wani ya yi shi kuma ya ce baya son sa, to kuma to sai ka ce to kai me naka ce? Ai kaga zancen ka ce kana neman wannan, ba wannan zance ko? Na biyu shine ka ce bari in kauce kuskure, ba wanda ya isa. Ɗan adam ya gina akan me? Kuskure. Manzo Allah yana cewa kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'una at-tawwabun. Dukkanin ɗan adam masu kuskure ne, amma mafi alherin kuskure shine masu me? Masu tuba gurin Allah madaukakin sarki. Duk wanda yake tuba gurin Allah to shine wannan. Sannan na uku shine wato jin daɗi na dindindin, ba wanda yake samunsa. Ce kullum a cikin me?
Ba zai yiwu ba. Domin ka ƙaddara ko kana da komai kana jin daɗin, wata rana sai an zo gejin da likita zai ce ma babu cin kaza, ba cin sukari, ba shan gishiri, ba cin magi, ko? Duk zai gaya maka wannan, ba shan zaki, ya karanta ma komai kuma ya ce sai dai yakuwa, sai zogale, sai alayyahu, sai me, sai salak, sai lamsar misali. Ga kuɗin ga ko to amin majabaki. Eh, ga kuɗin ga komai, amma dole sai an dame. Sai an dawa. Saboda ɗan adam bai taɓa zama ice na yi rayuwa iya rayuwa ta cikin nishaɗi da jin daɗi nake ba. Dole wata ran sai Allah ya ɗan zungure ka. Dole. Wannan sunnar Allah ce. Sai an yi ma wannan. Saboda haka komi arzikinka da jin daɗi, kana nan kana tabbatar likita duk sai hana ka cin wannan. Sai ya ɗauke ka sai mai da kai ka dinga rayuwa irin ta ƙauye, ko? Cin zogale, ya kuwa, rama, waye. Kamar ɗazu ne da muke cin wani abu a nan, salak da lamsir. Malam Mutaka ya tambayi Malam Baba. Ya ce yanzu wannan ba ya fi kaza daɗi ba? Ta yake da suna malamin nan ɗan malam. Ya ce ya ji kan malam, ya ce amma ƙarya ne fa. Eh, amma dai shekaru ne suke sawa dole a ji lamsir ya fi kaza daɗi. Allah ka sa mu dace. To wannan dole ne in za ka yi karkai jiran cewar wai sai na yi abin da wane da wane da wane zai ce ya yadda, ko wane ya yaba, ko wane ya ce ba kuskure ba ne. A'a, ɗan adam ba a gina shi akan wannan ba. Shi saka ba wani abu da a duniya, ba wani abu da a duniya, kamar yadda Ibn Hazm yake faɗi, ya ce ba wani abu da duniya, duk duniya aka yi ittifaki a kansa, kowa yana son wannan abin. Babu shi. Ai abu biyu za ka faɗa ko uku, ka ce lafiya, ita kowa yake so. To kowa yana son ta, amma ga wani can yana wasa da tasa. Yanda wani ya shiga cikin dambe, ai ka san wasa da lafiyar su ne. Kaga shi din da yana son ta ba zai me ba, ba zai faɗa ba. Yanzu wani wasa na gani kwanakin baya na mari, ni ban san sunansa ba. Ko? Sai sunansa? Slap. Wasan mari ne sosai, kaga an mutum ya buɗe hannu ya kafta mutum mari, sai fuskarsa ta canza gaba ɗaya. To kaji ƙatti sosai majiya ƙarfi wasan mari. To yanzu in zancen lafiya kake yi, kowa akwai inda abin da mutum zai ittifaki da shi, ai shine lafiya. Lafiya ce. To kowa yana wasa, akwai in kai kana kiya taka, wani yana wasa da tasa. Kana ji kana gani zai yi ganganci a mota ko babur ya taho, kai ka san wallahi slight mistake za a samu, wallahi sai dai kiyama. Kuma shi ma ya sani kuma zai yi. To duniya duk abin da kake jin ni wannan shi na fi so, to wani shi kuma me ba ya dame shi ba. Abu ɗaya ne kowa yake son sa a duniya aka yi ittifaki, shi kuma Allah ya ce ba zai bayar ba. Ba shi ba ne ba. Wato abin da ba jin daɗi, in ka ce jin daɗi kawai, wato akwai jin daɗin, amma akwai abin da wani mutum ga damar jin daɗin kuma ya ƙi jin daɗi. Misali, ai in dan dukiya ce jin daɗi, akwai mutumin da Allah yake masa arziki na tashin hankali kuma ya kasa jin daɗin dukiyar. Ko? Zira na Malam Sawaki ba mu labarin wani daga cikin ɗalibai na nan ko? Ai na duba mutane. An ce yaɗin wannan ɗinsu gidaje ko? A kwari kawai yana da gida ya fi guda uku guda huɗu. Gidansa kwa 200 by 200, amma an ga shi zai ga abin. To muhallin shahid a ciki, ai na gani. Na san leƙen da yake yi. Almuhim dai shine wani in yana da kuɗin zai ci, wani ba zai iya ci ba. Abu ɗaya kowa yake fatan ya samu shine wato isamarwa kansa ya kauce wa da zuciyarsa kar i zama wato zuciyarsa tana shiga cikin damuwa. Damuwa ce aka yi ittifaki kowa yana roƙo Allah kar ya sa masa damuwa. Shi ko wannan ba wanda ya isa. Ko? Allah ya tara ma dukiya ta tashin hankali kawai sai jarabe ka da ɗan wani abu. A ranka ka rasa yadda za ka yi. Ko? Ga kuɗi, ga kaza, ga kaza, ga, amma kawai sai a jarabe ka da wani abu ya dame ka. Ƙila ba dan wannan abun ba kai baka san matsalar rayuwa ba.
To wannan shine abin da aka yi ittifaki duniya kowa yana so, shine Allah ya cire kowa damuwa, shi kuma Allah ba zai wannan ba. Duk wanda ka gan shi yana tafiya da kyan rigarsa, da kyan motarsa, da kyan abin hawansa, da sifarsa da take baka sha'awa, in ka zauna sai dai ki gaya ma, amma akwai abin da ya dame shi wallahi. Dole akwai wani abu ya tsaya masa a rai, ya rasa yadda zai da shi. Kuma wannan kar ka ɗauka wai zancen wane mai addu'a da malamin da yake addu'ar da wanda baya addu'ar, duka an samu wannan abun. Duka ayi ayi ayi, amma saboda Allah ya sanya duniyar a haka take, haka za yi. Kawai sai an je ranar da mutum ya ba Allah ya je lahira, ita ce domin da Allah yake ce mata la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Allah ka sanya mu a cikin ta. To kar ka tsaya in Allah ya baka dama za ka yi ciyarwa ka ce wai sai na yi da irin abu kaza ko irin abu kaza. A'a, in Allah ya baka dama ruwa za ka iya siyowa, siyo fiya wota leda guda ka ajiye ka ba mutane su sha. Allah Maɗaukakin sarki zai ba da ladan da ba a zatansa, kuma duk abin da masu azumi suke samu mutum zai same shi. Allah ka datar da mu. Gurguje sai dare muhimmi guda ɗaya, shine daren Lailatul Qadr ko? Amma dai akwai salloli da ake yin su, sallar tarawih ko? Ita ce wacce muke yin ta, muke ce mata sallar me? Asham ko? Manzo Allah ya fito ya asham sau biyu ko sau uku. Wannan shine mafi girman zance. Manzo Allah ya asham sau biyu ko sau uku. Bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi rana ta uku, sai manzo Allah ya ki fitowa. Da manzo Allah ya ki fitowa, sahabbai aka cika, aka yi kwana biyu uku manzo Allah bai fito ba. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, an ɗauko sallah an ji daɗi, ka ƙi ka fito kuma baka fito ka an yi ba. Sai manzo Allah ya ce, ban fito ba saboda ina jin tsoron kar a farlanta muku ita. Da manzo Allah ya ci gaba da yin sallan nan, kawai Jibrilu sai zo ya ce, ya Rasulullah, Allah ya ce sallah a can dole ce akan kowa. Ai zancen gaskiya ne, ya zo a ce mutane to sallar ta zama me? Ta zama wajibi. To amma manzo Allah ya san za ya kashi sai shiru. Ai kamar wani ne ya zo ce, ya Rasulullahi, ya daga ya ce, ya Rasulullahi, wai aikin haji wajibi ne akan kowa duk shekara? Manzo Allah ya shiru. Ya sake cewa, a kullu amin ya Rasulullahi, duk shekara sai an yi. Sai da ya faɗa sau uku, sai can sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah bai bashi amsa ba. Sai daga baya manzo Allah ya ce, ina mai tambayan nan na sai ya ce, gani ya Rasulullahi. Sai ya ce, ɗazu da kake cewa a kulla amin duk shekara, Jibrilu ne a tsaye nake kallonsa, jira yake yi in ce eh, in ce to ta zama dole. Yanzu kai tsakanin da Allah aka ce da aiki da an ja mutane aiki, an ja mutum ba ƙarfin arziki ne da shi. Duk da wani lokaci mutum ma da ƙarfin arzikin ma baya iya zuwa yi. Kira ce kawai yadda muke maimaitawa. Allah ya kira ka za a yi da kai, baka ajiye ba, baka bayar ajiya ba, kawai sai a ce kawo zuwa tafi. Allah kai mana saboda alfarman manzo Allah. To Jibrilu ne a gefen yana tsaye, manzo Allah ya ce shi sa nake baka amsa. Ina faɗe Jibrilu zai ce to na an sa ta dole. To shi sa ita ma asham sai ba a yi mata haka ba. Da manzo Allah ya wafati, sabbai suka zo kafin ya wafati, ko ya ci gaba da yin tasa. Sai na Abubakar haka, sai da aka zo sai na Umar, tsakiyar halifanci sai na Umar ya cika wajen shekara 6 ko 5 da wani abu, kawai sai ya zo, sai da ya shigo kulle ya shiga masallaci ga mutane daban-daban ana sallah, sai kira Ubayyu dan Kabi ya ce jagorance suka dinga yi musu sallah. To daga wannan lokaci shikenan ake yin wannan sallar da muke yin ta me? Ta asham. To zaka tarar amma su ba irin tamu suke ba, zamanin manzon Allah ba irin tamu ake ba. Domin mu tamu shine muna idar da sallar isha'i sai mu me? Sai mu tashi mu miƙe. Shi kuma manzon Allah ba haka yi da sahabbai ba. Sai da aka gama sallar aka idar da isha'i aka tafi aka huta, sannan kuma sai ya fito, sai kuma sai a zo a fara yi. Kaga kenan yana raba tsakanin isha'i da asham ko tarawih. To haka manzo Allah yake. Sai kuma in ya gama sai ya tafi kuma ije yi tahajjudi, wacce Allah ya ce ya ce wa minal layli fatahajjud bihi nafilatan laka asa ayyab asaka rabbuka maqaman Mahmud.
Yace to sai daga baya manzo Allah sai ya koma yi wannan. Saboda haka ita ma lokaci ne na da za a tsaya a yi ibada sosai. Shi kuma kullum daren Lailatul Qadar dare ne guda ɗaya wanda Allah ya ce khairun min alfi shahrin, ko ya fi wata 1000. Wata 1000 ɗin nan shine shekara 83 da wata 4 da kwana 13. Idan Allah ya baka sa'a daren Lailatul Qadar ka dace da shi, to sai mutum ya shekara 83 da watanni sannan zai cin maka alada da ibada. Allah bai ba wani baban da al'ummar Annabi Muhammadu Allah. Allah kuma kai ta bamu. To ana samun daren Lailatul Qadri na. Wallahi magana ce fa muhimmiya. An gane me yace? Idan mutum ya samu tun da dai 83 aka ce, kuma ana sa rai kaga daren Lailatul Qadr nan kana shekara 13 ko 15 misali. Kagan kaɗa da 15 ɗinka da 83 shekara 98. To ba lallai akai ba. To ba zai yiwu ba, za a ci gaba da ibada. Saboda shi abin da ake samu a Lailatul Qadri na daraja da alkhairi baya ɗauke nauyin farilla. Shine. Yanzu akwai ibadar da za a ce mutum idan ya yi ta, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi ladan da babu ma'aunin da zai auna shi. Amma haka ba zai hana kuma kai sallah ba, domin bai ɗauke maka me ba, bai ɗauke ma sallah, bai ɗauke azumi, bai ɗauke zakka ba. Su wannan zaman su daban suke, wannan wata falala ce daban. Ai kamar wata rana ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito sai ya ce duk wani wanda zai shiga aljanna, Allah da Allah ya halicci Annabi Adamu ya shafi daman Annabi Adamu, an sa duk ɗan aljanna a ciki, an shafa gunsa an sa ɗan wuta, la yazidu wa la yanqus, na nan ba zai da nan ba, na nan ba zai da nan ba, kowa yana nan inda yake. Sai wani sahabi ya ce to in haka ne ya Rasulullahi, kowa ya ci gaba da harkar sa mana ko? Ah, kuma a hankalci haka ne, inda an ce la yazidu wa la yanqusu, ba ƙari ba ragi, ma'ana ƴan wuta suna nan a wutar su, ko me za su yi sai sun shiga, ƴan aljanna suna nan a aljanna su, ko me za su yi sai sun me, sai sun shiga. To shikenan haka ne kawai sai a zauna kowa ya ci gaba kawai, aljanna ta mai rabo ce ko? Tun da ai dama akwai, ina ji ma akwai wani karin magana da ake irin wannan mai waye waye, aljanna ta mai rabo ce kawai, kuma ta mai rabon ce, ta mai rabo ce. Yawan ibada baya ba da me, sai rahamar Allah. Sai ya ce to ya Rasulullah, in je in gaya mutane haka mana. Sai manzo Allah ya ce kai, afala yattakiluna nas, so kake yi ba za ka bar mutane su dogara ga Allah ba? Ma'ana so kake ka kora su kawai kowa ya kama gabansa, ka bar mutane kawai su dogara, za su yi ibada gun Allah kuma Allah ya sa su aljanna. Kawai abu Allah ya ce abu shikenan. Shi yasa sufaye suke cewa ba ma bautar Allah dan wuta ko dan aljanna, kawai muna bautar Allah dan shi ya ce me a bauta masa, dan ya isa. Sufaye a gurinsu ba su taɓa sallah dan a sa su aljanna ba, ba su taɓa sallah dan a kisa su a wuta ba. Kawai sun yarda da wuta da aljanna bayan Allah ne, duk inda ya ga dama zai iya saka me, zai iya saka kowa a ciki inda ya so. Kuma ai abin da yake misdaƙin haka hadisin manzo Allah ya ce ɗayan ku zai ta aiki, zai ta aiki har sai ya zama tsakaninsa da shi da mutuwa illa me zira'un, fa yasbiqu alayhi kitab, sai littafi ya riga a gare shi. Ya shekara miliyan yana bautawa Allah, saura kiris sai ya ɗanyi ɗan ƙaramin abu, dama an tsara ɗan wuta ne, kawai sai Allah ya turmuza shi a wuta. Amin. Yayi ta saɓan Allah, yayi ta saɓan Allah, sai ya zo dab da zai mutu kawai sai ya ɗanyi wani abu kaɗan, sai aikin kawai sai ya sa shi aljanna. Tunda ai mun gani zamanin manzo Allah ko? Mun ga mutanen da suka zo ba su yi sallah, ba su yi azumi, ba su yi komai ba. Kamar yadda wata rana wani sahabi, wani mutumi ya taho kawai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zuga zai tafi yaƙi. Kawai sai wannan mutumi sai ya kalli manzon Allah, ya kalli fuskan manzon Allah, kawai sai ta burge shi, sai ya ji kai ina son wannan a raina, wannan jin ina son wannan kawai. Sai je samu manzon Allah ya ce gaisa, ya ce waye kai? Ya ce ni ne wane wane ɗan gari kaza. Sai tambaya annabi kai ko fa? Shi ce man ni ne annabi mai kaza mai kaza. Sai ce to yanzu in ana so a bi ka ya za a yi? Sai ce a yi kalmar shahada, a yi kaza, a yi kaza, za a samu aljanna. Sai ce to gaya min ita. Yana faɗa masa sai ya faɗa manzo Allah ya karɓi musulunci hannun manzo Allah.
Bayan da ya karɓa, yaƙi za a fita, aka tafi yaƙin da shi, kuma aka zuwa gurin yaƙin aka kashe shi. Kaga ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba haji, ba wanda i, amma rabon aljanna ta me ta biyo ta kansa. Ya karɓi musulunci a hanyar yaƙi da manzo Allah zai tafi, ya kuma shiga aljanna. Ga ko mutumin da manzo Allah ya ba da labarinsa, mun taɓa karanta hadisin, wanda shi kuma yayi yaƙi ya kashe kafirai, ya kashe kafirai, sahabbai suka koma suna cewa Rasulullahi, kalli irin aikin wani, kalli abin da wani yi. Da aka yi masa sara ya faɗi, sai sahabbai suke cewa wannan ɗan aljanna ne. Manzo Allah ya ce a ɗan wuta ne shi. Ruwaya biyu, ta farko aka ce da aka je aka same shi, wuƙa ya ɗauka da kansa ya kashe kansa. Ta biyu kuma aka ce a'a, wani abu ya sata na kayan yaƙi, ya yi guluwin sai riƙe, ana zuwa aka duba aka ga wannan abin. So da haka shi ita bautar Allah ana yin ta ne kawai Allah ya ce ku bauta min. In kai haka sai ka zauna lafiya. Eh, aljanna ta me rabo ce. Allah ka sa muna da rabo saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi. Amma dai aba Allah, aba Allah. A to kar mutum iji wannan kuma ya ce ba zai ba ruwan wani. Allah ne ya ce a yi abi shi kawai. Allah ya isa in ya ce a yi mar ibada a yi masa. Ya isa in ya ce a ƙyale kar a yi sabo, kar a yi saban. Saboda haka daren Lailatul Qadri dare ne guda ɗaya da ya fi wannan watanni. Kuma daren shi ne daren 27. Shi ne ittifaki na malamai. Amma tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe, shi ma kuma a mara. Abinda yasa malamai suke cewa yana zama kamar ittifaki, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdullahi dan Abbas ran 27 ya ce masa jiya na ga daren Lailatul Qadri. Yace da na ƙirga sai na ga ran 27 ne. Yace kuma wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, yaushe za mu nemi daren Lailatul Qadri? Yace ka neme ta a goman ƙarshe. Sai wani ya sake zuwa ya ce ya Rasulullahi, a gaya mana a wannan ranaku ne don mu samu sauƙin nema. Sai ya ce ku neme ta a mara 21, 23, 25, 27, 29. Amma abin da ya sa malamai suka fi ayyana haka su ne masana asrar na Alƙur'ani. Cewar Allah ya faɗi Lailatul Qadr sau uku Alƙur'ani. Sau uku ta zo. Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri iyakar ta Alƙur'ani kenan. Sau uku ta zo. To shi harafin Lailatul Qadr guda tara ne. Lailatul Qadr harafi tara ne. Lailatul Qadri tara. To in ka ce tara tara sau uku nawa zai baka? 27 zai baka. Kaga kenan ka fitar da neman sa a nawa? 27. Idan kuma ka karanta inna anzalnahu zuwa salamun hiya, shi ma kalma 27 zai baka. Ka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahar, tanazzalul mala'ikatu war ruhu ko fiha bi izni rabbi ko bi izni rabbihi min kulli amr, salamun. Kana zuwa hiya zai baka rawa 27. Hiya kuma ita hiya abin da take ma'ana ita ce salamun, aminci ya tabbata hiya ga ita wannan daren. Hiya ka ɗauko daga inna anzalna zuwa hiya zai baka harafi kalma 27. Lailatul Qadr 27. In ka haɗe su duka ya baka ana samun sa a daren nawa? Daren 27. Shi yasa idan mutum ya je ƙasar Saudiya za ka tarar daren 27 tsakanin haramin Makka da Madina cikar da ake ya isa. Sunan daren suna ce masa saba wa ishirun. Saba wa ishirun. Duk wanda yake zuwa ya san me ake gani na cikuwa. Za ka tarar da masu bin sahu na masallacin harami daga nan zuwa Kantin Kwari ko Sabon Gari. Daga inda haramin yake sai ka je Kantin Kwari la sau ne na sallah. Shi sa su da kansu in daren ya zo dab da lokacin suke yin kayan sautin da duk nisan da kake sai ka me? Sai ka ji shi. Saboda a wannan dare ake samun duka wannan alkhairin, ake samun duka wannan albarka.
Saboda haka dai a gurguje wajibi ne mu sani wannan lokaci da za mu tsinci kanmu lokaci ne da ya kamata mu dage, mu tsaya mu yi bauta, mu ba Allah, saboda da ni da ku babu wanda yake da tabbaci zai kai wata shekara yanzu sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya amincewa. Allah ka amince mana. Allah ka sa a yi azumin nan lafiya da mu a gama lafiya. Alkhairin da kake bayarwa Allah ka sada mu da shi, abin ki Allah ka raba mu da shi. Allah da abin da ake hidima a cikin wannan wata Allah ka ba mu. Allah da abin da za a yi abin watan abin azumi da shi Allah ka buɗo mana hanyoyinsa saboda alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma za mu fara karatun azumi in Allah ya daren 1 ga watan Ramadana ko? Kamar yadda muka sa ran Alhamis ya kama? To misali mu kaddara in Laraba aka ɗauka Alhamis, to za mu fara ran Alhamis. Kuma kamar yadda aka saba aka sani muna fara ƙarfe 4 zuwa 5:30 ko? 4 zuwa 5:30. Muna farawa masu dala'ilu masu karatun salati suna farawa bayan an idar da sallar la'asar zuwa ƙarfe 4:30. Daga 4:30 kuma muna yi zuwa ƙarfe 5:30 insha Allahu ta'ala. Kuma akwai ɗaya, biyu, uku haka dai gidajen rediyo da TV waɗannan 'yan sababbin da aka yi. Mafi akwai wanda suka ce za su ɗauki nauyin saka karatuttukanmu. In Allah ya so ya yarda za a saka su kamar yadda ake sa normal karatuttuka insha Allahu ta'ala. Muna roƙo Allah ka sami lafiya mu gama lafiya. Allah ka karɓa mana saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma littafin me muke, littafin Ashafa ko? Kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bi ta'rifi huquqil Mustafa, shi za mu karanta insha Allah ta'ala. Allah ya karɓa mana, Allah ka sami lafiya mu gama lafiya, da abin da ake hidima a ciki Allah ka ba mu, Allah ka sanya mu cikin bayan da kake ‘yantawa kake karɓar tubansu saboda alfarman manzo Allah. Wata ne da ake karɓar tuba, shi yasa a kissa minbariya manzo Allah an ji shi yawo matattakala uku yi ta amin amin. Da ya sauko sahabbai suka ce ya Rasulullahi mun ji kana amin. Har manzo Allah ya ce musu a daman kun ji na faɗa? Suka ce ya Rasulullahi mun ji ka faɗa. Sai ya ce to ai lokacin da kuka ji na yi hawan farko Jibrilu ne ya zo ya tsaye da ni kafin na miƙa gabata ta biyu. Ya ce Allah ya ce in gaya maka duk mutumin da azumi ya kama daga farkonsa zuwa ƙarshe bai yi abin da Allah zai gafarta masa zunubansa ba, Allah ka nisantar da shi gabarar rahamar Allah ka kai shi wuta. Jibril yana tsaye ce Allah ya ce ka ce amin. Na ce amin. Ai ka san akwai cakwakiya mutum kwabe ba. Idan mutum Ramadana ya kama bai yi abin da Allah zai ba shi rahama ba, to Allah ka nisantar da shi daga rahamar Allah. Haka manzo Allah ya faɗa. Jibril ya faɗa, manzo Allah ya ce amin. To kowanne ya faɗa ai ka san karɓaɓɓiya ce. Jibril in ya ce Allah ya yi amin ka saka, balle annabi ya ce me? Ce amin. Dan uwa, ya na ji dai an yi shiru ne kuma. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Manzo Allah yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda duk ya tsaya ya watan Ramadana ya azumi dan Allah, ya tsayuwar dare dan Allah, ya nemi lada, to duk laifinsa na shekara guda Allah zai gafarta mana. Allah ka gafarta mana, Allah ya mana albarka a rayuwarmu, abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga annabi. Allah. Hazi hadiyatu minna ilayka ya rasulullahi. Karanta qul huwallahu kafa uku, bukatun mu Allah ka biya mana su, damuwoyin mu Allah ka yaye mana su, abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana, abinda za mu iya Allah ya riko da hannun mu a cikin sa. Wannan makaranta ta mu Allah ya ƙara mata albarka, wannan karatun azumi da za mu fara Allah ya mana albarka a cikin sa. Allah ka biya mana dukkanin bukatun mu, ka mana albarka a rayuwar mu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu kafa uku. Qul huwallahu kafa uku.
فاتحة صلاة الفاتح. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. يا رب بالمصطفى لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر علي وعن عثمان ذي الكرم.
بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.